Ka duba ka zuba alƙalman siyasa a Kano ta Kudu, ya sani cewa jam'iyyar NNPP da ni cikin yardar Ubangiji mun ci sanatan nan. Kuma na san abin da na kulle a cikin zuciyata, Allah yana gani. In Allah ya so ya yarda, alkhairi ne. Kuma na yi imani Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaka mana akan wannan al'amari namu.
Cikinsu su ma akwai waɗanda suke da irin wannan kyakkyawan yaƙini, kuma su ma ba a zaunen suke ba, sun fita yaƙin neman zaɓe irin wuraren da kuka je, an ga su ma sun je.
Mu Ibrahim, ni ka san wannan tun da policy muke magana, ni ba so nake mai ta yin magana wannan ya faɗa wannan ya faɗa ba.
Ai wai cimma nasarar ita wannan manufofi ne sai an ci zaɓe za a iya aiwatar da su.
Abin da nake Mutanen da kake magana da su suna da hankali. Sun san waye ni, waye opponent ina wanda muke takara da shi. Kowa ya san garinsu. An ga kawo a garinmu ya roƙi alfarma? Eh. An ga wancan, a'a, ai su ba su isa ba, kowa an masa kuɗin goro. Kawai an sani cewa an zaɓe zo za a bashi kuɗi. Ni kuwa na sani cewa a yanzu halin da ake ciki, mutane sun kawo zuciya, sun kawo wuya na irin waɗa. To mu idan muna talla muna gaya wa mutane firamare ɗinku ba a gyara ta ba, hanyar garinku ba a gyara ta ba, babu magani a asibiti, babu malamin asibitin, asibitin ma ya rushe. Su idan suna faɗa, in suka je garin, a ringa samun wasu daga garin su ringa cewa a ƙarya ne, wannan makarantar da kace ba malami, gashi nan malamanta lafiya lafiya, asibitocinsu lafiya lafiya. Ka gane, mun ce ba tsaro, akwai tsaron nan. Mun ce rayuwa ta yi tsada, a samu canji. Mun fito mun gaya wa mutane, su ma su fito su gaya wa mutane. Kuma tsari ya fito, mu ba gashi zagayawa muke tuwar mu ma ta local government. A yanzu haka mun yi local government biyar, ai za mu yi local government, mun yi local government huɗu, ta local government ma ba tawa ba, tare da shugabanninmu a nan jiha. Ran Juma'a za mu yi ta biyar. Ka gane, su daga sanda suka fara dole sai haƙura suka yi, domin abu ne ba a ɗora shi a ƙa'ida ba. Kuma idan.